Alhamdulillah, hamdan yafuq wa ya'lu wa yafdulu hamdal hamidin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yi wa 'yan uwanmu Kiristoci bukukuwan murna da aka yi cikin lafiya ta Kirsimeti, sannan kuma gashi ana na nuya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. To Allah ta'ala ya ba mu albarkar duk abin da yake ciki na albarka a wannan shekara ta 2024, sannan kuma duk abin ki na sharri da duk abin da rai bai su, Allah ta'ala ya mana rowarsa saboda girman ma'aiki alaihi wa ala alihi salatu wassalam. Alhamdulillah, shi musulunci dama addini na son zaman lafiya. That is why if you ask to define Muslim Islam in English language, sai ka ce Islam is peace. In an tambaye ka menene ma'anar musulunci da turanci, sai ka ce shine son zaman lafiya. An tambayi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wane ne musulmi? Sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda ya kuɓutar da mutane ko kuma mutane suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa, wannan shine musulmi. Ya jama'a, haka musulunci yake. To da haka yau dole ne mu warware wata fatawa da take yawo cewar duk wanda ka ce wa happy Christmas, to kai ma ka zama Kirista kenan. Domin an kafa magana da magana Ibn al-Qayyim cewa kawai mutum ne yake sujjada wa gunki, kai ma ka zo ka taya shi sujjadan nan. Daga kawai ka ce happy Christmas, ma'ana ku yi bukukuwan Kirsimeti lafiya, ku kare lafiya, saboda addinin ka shi san zaman lafiya yake so, sai aka ce ya kai ma ka zama irin su. To da haka yanzu za mu sa shi mai wannan fatawa ku ji shi, sannan kuma sai mu zo da bulldozer ta Allah, wanda ba shi shi kadai ba ne, za ku ga yadda suke buga mutane. Wannan ya ce ka ce happy Christmas ba daidai ba ne, kai ma ka zama Kirista. Wancan kuma ya ce in ka ci naman da aka yanka don Kirsimeti, kai ma ka zama Kirista. To da haka za mu sanya shi yanzu ku ji shi. Na roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya waffaqar da mu kuma ya ba mu dacewa kan abin da za mu faɗa. To yanzu bari mu sanya shi wannan dakta ku ji shi. Dakta ne da yake dakta ne na mutan Rijiyar Lemu, anguwar Rijiyar Lemu da take Kano. To yanzu za mu saurare shi, bari mu sanya shi yanzu ku ji shi.
Happy Christmas, wasu ke ta jijiya abin jijiyar wuya cewa dan me ba za a ce Happy Christmas ba? Musulmi ba za ka yi wa ɗan uwanka, abokin zamanka da kuke zaune lafiya, ba za ka ce masa Happy Christmas ba? Aka samu waɗanda suke ɗigirgire da addininsu kuma suke tafatawa kan cewa eh, babu laifi, wanda abin da aka sani a tsawon tarihin kafuwar musulunci da tarihin kafuwar dukkan mazhabobi na musulunci, al'a'immatul arba'a kakaf, abin da yake rubuce a cikinsu shine haramcin wannan. Babu wata mazhaba da za ka samu a duniya da aka santa tintini tintini, mazhabar Hanafiya, mazhabar Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya da sauran ma mazhabobin da baka san su ba, abinda duk yake a rubuce su shine cewa haramun ne tahni'atul kuffari fi a'yadi. Haramun ne ka ce wa wani da yake idinsa na kafirci, idinsa na addininsa, ka ce ina taya ka murna. A Ibnu Qayyim yake cewa kamar fa ka same shi ne yana sujjada ga gunki, ka ce ina taya ka murna. Yana yi wa gunkinsa sujjada, ka ce ina taya ka murna da kake wa gunkinka sujjada. To kai ma sai ka faɗi kai, tunda har abin a yi wa mutum murna ne a kansa.
To alhamdulillah, kun ji doktan mutan anguwar Rijiyar Lemu da ke Kano. To jama'a, ina gaya muku cewa babu inda a'immatul arba'atul mazahib suka haɗu akan in ka ce happy Christmas kai ma ka zama Kirista. Wannan maganar babu ita. Inda ita kuma to a fito mana da ita, mu da ma haka muke. In ka fito da ita sai mu karɓi gyara, amma ina gaya muku babu inda maganar nan take. Tun daga ran da aka yi ta har zuwa yau nake bin littattafai, babu inda maganar nan ta zo. To wannan ke. Saboda haka yanzu mu tafi gurin na biyu. Shi kuma wani dakta ne na ɗaliban Albayan da ke nan Jos. Shi ma ya ce in dai aka yanka don Kirsimeti ka ci, to haramun ne, an yi ijima'i baki ɗaya. To da haka shi ma za mu sanya shi yanzu kowa ya ji shi. Ya ce haramun ne, an yi ijima'i. Ijima'i ne kan cewa in dai aka yanka don Kirsimeti ka ci haramun ne. Bari mu saurare shi.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba wa ta'amuhum, har da nama. Abinci shi na yi da'amun aiko? A ce maka ta'am ka ce ba nama? Yawwa, ga Kirsimeti zuwa ko? A wannan bai da yi gyara.
Ijma'i ne kan cewa aka yanka dan Kirsimeti ka ci haramun ne. Bari mu saurare shi.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba wa ta'amuhum, har da nama. Abinci shi na yi da'amun aiko? A ce maka ta'am ka ce ba nama? Yawwa, ga Kirsimeti zuwa ko? A wannan bai da yi gyara. Bari a yi gyara, kada ce bala ya ce duka halal ne. Idan ranar Kirsimeti ne ko Easter ko New Year suka yi yanka domin bikinsu, wannan kuma dukkan malaman musulunci sun ijma'i haramun. Kuma mun gane? Ko da al-Imam Sudais aka baiwa namar ya shiga cikin Ka'aba ya ce bismillah sai ya yanka ranar Kirsimeti, an yanka don Kirsimeti, wallahi an bakan kaci haramun kaci. Dalili, Allah madaukin sarki ya ce hurrimatu alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. An gane ko? Duk abin da aka yanka ba domin Allah ba, domin Kirsimeti, domin New Year, ibada ce. Kusan yanka ibada ce.
To alhamdulillah, a duk lokacin da zamu yi magana sai a ce tuntuɓi manya. To yanzu ga manya, ga magabata nan. Mu tafi sharhin Sahihul Bukhari na Ibn Battal, wanda Ibn Battal ne ya masa. Ibn Battal kuma ya rasu ne a karnin huɗu. To kamar yadda kuke gani ga Jan Aro yace qala Tabari wa ma'ana ma uhilla bihi da ghairi llahi. Yanzu kamar yanzu yanda kuka ji wannan dakta na ɗaliban albayani ya faɗa. Tabari yace ma zubiya lil alihati wal awthani, shine abin da aka yanka wa alloli ko kuma gumaka, fasumiya alaihi ghairu smullahi, sai a ambaci sunan da ba na Allah ba. Wa ikhtalafa al fuqaha fi dhalika, malamai sun samu rabuwar kai, wato ma'ana sun ƙaru junan su ilimi, sun rarrabu. Fakara wa Umar wa Ibn Umar wa Aisha, Umar da Abdullahi dan Umar da Nana Aisha sun karhanta ma uhilla bi ghairi llahi, abinda aka yanka ba dan Allah ba. Karhanci ne fa ba haramci ba. Wa an Nakhai wal Hasan, haka Nakhai da Hasan al-Basri duka, wa huwa qawlu Thawri, shine faɗin Thawri. Wa qarahu Malikun dhaba'i'un nasara likana ismu wa ayadihim. Imam Maliku shi ma ya karhanta yankan da nasara suke yi dan girmama coci ko dan idin Kirsimeti ko Nuya ko Easter. Wa qala, yace la yu'kalu ma sumiya alaihi al-masihu, ba a cin abin da aka yanka da sunan Almasihu. Wa qala Isma'il ibn Ishaq, Isma'il ibn Ishaq yace karyahu Malikun min ghairi tahrimin, yace karhanta waye ba haramta waye ba. وقال أبو حنيفة، أبو حنيفة يتي لا يؤكل ما سمي عليه المسيح. وقال الشافعي لا يحل ما ذبح لغير الله ولا ما ذبح للأنصاب. دكان سو سنزوني أبابا تكريه. ورخص في ذلك آخرون، wasu kuma suka ja tunga suka ce ya za a ci. Rawiya zalika an Ubada tabni Samit wa Abi Darda'i wa Abi Umama, waɗannan dattijan sabbai uku suka ce za a ci. Wa qala Ata'un wa Sha'bi, Ata'u da Sha'bi suka ce qad ahalla Allahu ma uhilla li ghairi Allah, Allah ya halatta a ci abin da aka yi ba dan shi ba. Li'annahu qad alima annahum sayaquluna hadha alqawl, Allah ya san za su faɗi wannan abin da za su faɗa na yanka, su ce suna yanka da sunan Almasihu. Wa ahalla zaba'ihum, sannan ya halatta yankansu. Wa ilaihi Laythu, haka Laisu ya tafi, wa fuqaha wa ahli Shami, da malaman Sham kamar su Makhulun wa Sa'id ibn Abdul Aziz wal Auza'i, qalu, suka ce sawa'un, daidai ne. Sammal masihu ala dhabihati, Kirista zai yanka ya ambaci sunan Almasihu ya yanka, au da ba li idin, ko yayi ne dan Kirsimeti ko dan Nuya ko dan Easter Monday, au kanisatin, ko girmama coci. Kullu zalika, dukkan wannan halalun, halal ne gare mu. Li'annahu kitabiyyun dhabaha li dinihi, domin shi Kirista ne ya yanka dan addininsa. Wa kanat hadhihi dhaba'ihum qabla nuzul alqur'ani wa ahalla Allahu fi kitabihi, haka suka kasance suna yanka kafin zuwan Qur'ani.
Qala al-mu'allafu, shi kuma mai littafi ya ce, wa idza sabata anna ma dhabahu li kana'isihim wa a'yadihim wa ma uhillu bihi li ghayri llahi min ta'amihim, idan da ta tabbata sun yankan nan ne dan girmama coci ko dan Kirsimeti ko Nuya ko Easter Monday ko kuma sun nufi wani Allah da yankan nan na daga abincin da suka yi, al-mubahul lana, daidai ne mu ci. Fala hujjata liman harramahu wa mana'ahu, babu hujja gurin wanda zai haramta mana ko ya hana mu. Ya jama'a, yanzu ba cewa an yi ijma'i, a ina aka ijma'in nan? Saboda Allah, a ina aka ijma'i? Ga yanzu dai malaman duniya manya ne wannan suke magana. To da haka kakkaɗe bi girki kawai ka zo ka ce an yi, ba daidai ba ne kawai mutane su ɗebi girki su zo suna faɗan irin waɗannan. An yi ijma'i, a ina aka ijma'i? Kawo gurin. Babu. To ku sani, a gaskiyar magana shine yanzu fa ku ɗalibai, ku yanzu ake kaiwa a baro. A duk lokacin da malamin ku zai magana, ku ritsa shi ya kawo gurin, saboda kar ku zo ku ji kunya. Kar ku zo ku ji kunya. Kun ga bambancin nawa malamin kenan da nasu malam. Ni malami na in zai karatu zai ce da ni buɗa ka gani. In kana da shamila buɗa. Yana karantawa kana bi kana gani wani lokacin, saboda in ce ko ku karanta, in kun karanta sai in karanta in yayi daidai da naku. To amma haka kawai mutane su ɗebi girki kawai su zo su ce a immatul arba'atul mazahib sun yi ijma'i akan in ka ce happy Christmas kai ma ka zama Kirista. A zo a ce an yi ijma'i gaba ɗaya in aka yanka din Kirsimeti haramun ne. A ina? Yanzu gashi dai mun kawo, kuma na rantsi da Allah zai rafa samawati bi ghairi amadin tarawunaha. Wannan ɗan shafi muleran na yi ne saboda in tabbatar da al'umma cewar lallai waɗannan da katiran gaskiya suna kai al'umma suna barowa. Ku ritsa su ku ce su dinga nuna muku guraren, to shine daidai. Amma yanzu fa wannan ci da buguzun din fa an daina shi. Duk lokacin da za ku yi magana in ta daidai da cikakkiya tsaftataccen sunna sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, shikenan sai mu karɓa a taya ku ai aiki da ita a yaɗa wa al'umma. Amma fa duk lokacin da za ku kawo irin wannan, ku sani fa akwai talamizu Amirul Wa'izina suna nan, sai sun bi ta sun zo sun baje ta da hujjojin da suka fi naku. Ku rubuta wannan ku aji. Amma ina gaya muku ba wani ijma'i da aka yi, kawai faɗa ne. Gashi Ibn Battal na kawo a juz'i na 5 shafi na 410, a je a duba an ƙarya ne. Gashi shafin da kun gani. Saboda haka duk abin da za a riƙa kawowa ya dinga jawo addinin nan tsana da baƙin jini, to fa yanzu mun taka wannan shigantakun birki. Gaskiyar magana ke. Yanzu duk irin wannan shegantakun da mutane za su fito kawai wasu sunan karatu suna tallatawa al'umma, addinin nan na Annabi Muhammad ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Dole a yi sa yadda ya ce, dole kuma a tafi da zaman lafiya yadda Annabi ya tafi da al'umma kai. Ya zauna da duk different addinai lami lafiya ya zauna da su, don haka mu ma haka za mu zauna da su lami lafiya. Mu nuna musu kyan ɗabi'u, ba sai an musu fatawa ba, da kansu za su ga kyan ɗabi'u su zo. Wannan shine bayani. Amma fa irin waɗannan an riga an daina su yanzu. A gaskiyar magana, in ma mutum mafarki yake yi za a ci gaba da irin wannan mai shurtu, ya kamata ya farka. An daina ci da buguzun ɗin. Wannan shi ne. Ya kamata kuma jama'a ku yi wa kanku adalci, ku kalli al'amarin nan da kyau. Ni dai yanzu littafi na kawo muku, kuma ina nan da su sun wuce shekarun wasa. Amma kaga waɗannan ba zan ce sun yi ƙarya ba saboda farin gemu da jan gemu, a'a, amma da duk maganganun da suka faɗa ƙarairayi ne. Eh, wannan shi ne. In za a zo a tallata mana irin hajar su Ibn al-Qayyim ne da sauran abna'u, to in suka rawaito abu yayi daidai za mu karɓa mu gode musu mu aiki da shi. Suka rawaito abin da ya saba, wallahi tallahi talamizu Amirul Wa'izi ne za su bi ta kanta da hujjoji. Ku rubuta wannan ku aji. A gaya musu su ɗin su Ibnu wane Ibnu wane ɗin, hum rijalun wa nahnu rijalun, yau mu ma mun fara faɗatta. A gaya musu san da haka. Saboda haka ku ɗalibai, don ku nake wannan karatu da sauran al'umman musulmai, duk lokacin da malamin ku zai gaya muku magana to ku ritsa shi ya nuna muku gurin. Ku zo da wayoyinku ya faɗa, ku typing ku gani. To daga nan za ku gane su waye suke ci da bugu, su waye kuma suke yi dan Allah. To wannan shine. Saboda haka Kiristoci ƴan uwanmu ne ƴan adam.
Kyakkyawan halin mu ne zai sa su fahimci addinin mu su karɓa. Wannan shine a zauna da kowa lafiya. In Kirista ya baka abinci ka ci, kana da yanci. Ba za ka iya ci ba, za ka iya ɗauka ka ba wani, kana da yanci kuma ka ci. Wannan daidai ne a musulunci, babu wanda ya hana. Amma wauta ne yau mutane su fito su ya ce an yarda mu auri matansu, mu haihu da matansu, amma ko ba a yarda mu ci yankansu ba. To ba haka Allah ya ce ba. Wannan za ta zama wauta of the highest order. Da haka za ka ga duk yanzu masu irin fata wannan sun zama su fahawul ahlami. To da haka jama'a, muna murnar shiga sabuwar shekara. Allah ta'ala ya ba mu duk abin da yake na alkhairi a cikinta, abin da yake na sharri kuma Ubangiji ta'ala ya kore mu daga shi. Wannan shine takaitacciyar nasihar da nake yi, amma ina ƙara maimaita muku cewa babu ɗan da ya isa ya nuna wai an yi ijma'i akan maganganun nan. Babu ɗan da ya isa ya kawo gurin da aka rubuta daga waɗannan malaman cewar in ka ce "Happy Christmas" kai ma ka zama Kirista. Babu gurin nan. In ka ganta to wuri biyu ne: in ma an yi wa shi wanda aka jingina wa magana ƙarya, in kuma ganta a rubuce wani ya rubuta, to sakarai ne. Wannan su biyu ne kawai. Kuma babu inda aka ci cin abincin yankan Kiristoci haramun ne. Ita ma ka ganta wuri biyu ne: in ma a yi wa wani ƙarya a jingina mishi, in ma kuma wanda ya rubuta sakarai ne. To wannan shi ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.